Bismillahirrahmanirrahim. Kiswa kashi na 8. Takowa ya isa Sagir ya fara yi zuwa gurinta yayin da take ji jikinta ya fara rawa. Ganin da gaske gurin nata yake nufowa ya saka ta buɗe ƙofar bayi ta faɗa da wani irin zafin nama ta kullo tana ambatan Allah, wanda ta san shine zai kawo mata ɗauki ba mutum ba. Takowa ya bakin ƙofar bathroom ɗin ya murɗa handle ɗin cike da ɓacin rai ya ce, "Ki buɗe ƙofar nan Kiswa, domin kuwa idan kika kuskura na ɓallata ba za ki ji daɗi ba. Wallahi dan haka tun muna mu biyu ina lallaɓa ki, ki fito mu yi abin da za mu yi na wuce. Ina da aiki, ke ma kina da shi da safe." Ƙaramar dariya ta sa cikin kuka ta ce, "You are far beyond devil, ya Sagir. You are evil, sannan Allah ba zai taɓa baka dama a kaina ba wallahi. Domin ni na riga ka na ce Allah. Duk wani mugun nufinka da kake da shi a kaina wallahi sai dai ka yi ka gama, Allah ba zai taɓa baka dama ba. I'm really disappointed in you. Sannan yau ka tabbatar min ni ba taku bace ba, tunda na yi imani da Allah ba za ka taɓa neman fari ba. Sai ni za ka wulaƙanta?" Cije leɓen sai yana mai shafa kansa cike da takaici kafin ya ce, "Kiswa, idan kin ɗauki wannan mugunta so be it, amma ni na san ba mugunta bace ba. We are two adults, for God's sake. Muna da buƙata. Kin fi so ne na je waje na biya buƙata ta da ƙazaman mata? Na samo wa kaina wani ciwo bayan gaki wadda nake so a gida clean and pure? Haba mana Kiswa, ki tausaya wa yayanki." Sanin bashi amsa ba ta da amfani duba da yadda ya maganar ya saka ta furta mahaukaci da kiki jahili. Cike da wani irin fushi da ya taso masa jin kalmomin da take kiran shi da shi da ki ƙofar bayan ya ce, "Ni kike zagi? An zage ka ɗin, ka yi abin da za ka yi. Kuma sannan ka yi abin zagin ne. Useless human being kawai. Sannan ka yi min alfarma ka ci gaba da dukan ƙofar bayi na yadda mutanen gida za su gane kana nan su zo." Sanin abin da ta faɗa gaskiya ne ya saka shi cije leɓensa yana mai nuna ƙofar da yatsa ya ce, "Za mu haɗu Kiswa. Sannan idan na tashi dawowa ba za ki ji daɗi ba, don a shirye zan dawo. An na miki rantsuwa sai na same ki." Ya dariya ta daga ciki ta ce, "Yayi. Sannan na gode da kai pointing min kanka, kaga kuwa yanzu na gane ɗan akuyan da ke zaune cikin gidan nan. Sannan ranar da zaka dawo ni ma a shirye zaka same ni wallahi. Concerning my dignity zan iya hospitalizing ɗinka, just dare me and see kuma. Try me, you dog." Kofa ya juya ya fita da ƙudurruka masu yawa a kanta. Sai da ta tabbatar ya fita tukunna ta buɗe a hankali ta fito. Zazzara idanu ta fara tana mai son tabbatarwa bai ɓoye a wani guri ba. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta fito, direct ƙofar ta ta nufa ta saka maki sannan ta dawo ta zauna kan gadonta ta rushe da wani irin kuka. Tana addu'ar dama a ce mummunan mafarki ne wannan. Ta san dole wani zai tashe ta. Amma kash, gaskiya ce mai ɗaci da rashin daɗin saurare. Babu abin da yake damunta kamar irin yardar da ta basu. Shin wane ne kuma za ta yarda da shi gidan nan bayan hell ɗin da ta yi facing cikin sati ɗaya? Tana wannan zaman Haidar ya kira ta kas yana jiran kiranta dama, amma ganin bata kira sa ba ya saka shi kasa gazawa ya kira ta. Kamar za ta ɗauka, amma sanin shi mutum ne mai saurin gano damuwa a muryarta ya saka ta kasa ɗauka. Ta saka wayan ma a silent baki ɗaya. Ganin kukan ba zai mata ba ya saka ta tashi ta shiga closet ɗinta domin saka kayan bacci. Dama already ta yi sallah gidan su Haidar ɗin da ta zauna. Kwanciya kawai take so ta yi. Kwantawa ɗin ta yi tana saƙa da warware yadda za ta kawo ƙarshen wannan sabuwar ƙaddarar da take tunkarar ta kamar guguwa. Ita dai ba ta da wata hujja, sannan babu wata mace da za ta goya mata baya gidan. Abba kuma ba magana ce wannan wadda za ta iya yi mishi ba. Amma ya Samir fa, shin shi ma yana mata irin kallon da ya Sagir yake mata ko a'a? Domin yanzu bata san inda za ta kama ba, bata san wa za ta tunkara ba, saboda shi ma ya Sagir din bata taba tsammanin zai bijiro mata da wannan badakalar ba. A haka tana waɗannan tunanuka bacci ya ɗauke ta, wanda za ta kira da ɓarawo, domin kuwa baki ɗayanta a tsorace take. Washe gari ko da ta tashi ta yi sallah da asuba kasa komawa bacci ta yi. Qur'ani ta ɗauko ta yi muraja'a har sai da gari ya fara haske. Wanka ta shiga ta yi kafin ta zo ta yi shirin ta don tafiya ofis. Tsaye ta bakin madubi lokacin da ta gama tana mai duba kanta a madubi. Ita dai mutum ce wadda bata taɓa mantawa da irin muharram, ita ba muharraman mazan gidan bace ba. Wanda hakan ya saka duk lokacin da ta saka kaya za ta duba ta kalli kanta da kyau ta tabbatar da cewa bata yi shigar da bata dace ba. Amma duk da haka sai da ya zama na ya Sagir ya ɗauke ta ta hanyar banza. Wanda tunanin abin da ya faru kawai zuciyarta kan mata ɗaci, ta ji baki ɗaya ba za ta iya yafa abin da ya faru ba. Hakanan take ji kamar idan ta fita wani zai gano wani abu wanda ba ta fata kowa ya gane hakan. Tana so ya zama na ita za ta yi matufkar hanci. Ta shirya kanta, ta shirya zama mai dauriya da juriya, ta shirya zama wadda za ta yi makanta faɗa. Gyara tsayuwarta ta tana mai sake kallon kanta da kyau kafin ta ɗauki handbag ɗinta ta fita, don ba za ta dawo ɗakin ba bayan breakfast, wucewa kawai za ta yi.
A da ta ce ba za ta tsaya breakfast ba gudun haɗuwa da yaya Sagir, amma tunawa da ta kunya mara kunya asara ya saka za ta tsaya. Sannan tana son ta kalli fuskarsa ta tabbatar da cewa shi ɗin ne ya zo zai keta mata haddi. Shi ɗin ne ya faɗa mata maganganu jiya, shin zai iya haɗa ido da ita? Ko da ta isa tebul, shi kaɗai ke wanda ya tabbatar mata cewa ya fito da wuri ne yana jiranta, ba sai an faɗa mata ba. Ajiyar zuciya ta taka zuwa dining table ɗin ta zauna, hannu ta ɗauke da wayarta. Kujerarta ta jawo ta zauna ta ci gaba da danna wayarta. Tunda ta zo gurin yake kallonta, sanin yana kallonta ya saka ta haɗa ranta sosai. Ya dariya ya ce, "Kiswa kenan, babu sallama babu gaisuwa, menene ya zafi?" Yi ta kamar bata ji sa ba, don kula sama bata lokaci ne. Sannan magana da shi ɗin bata da amfani. Dariya ya kuma yi kafin ya ce, "Ina fatan baki shirya faɗa ma wani little encounter ɗinmu ba, domin kuwa babu mai yadda da ke, kowa zai ɗauki sharri kike mu, musamman yadda dukkan su suka yadda I'm decent. And abin da baki sani ba, my mommy will die backing me up. So ki riƙe sirrinki a bakinki, kar ya kai ki ga tushen da na sani, don wallahi idan kika zaɓi buɗe wannan bakin wahala ta ganki." Ɗauke idanunta ce daga kan wayarta tana mai kallon sa a karo na farko kafin ta yi wata irin dariya kafin ta ci gaba da danna wayarta kamar bata ji abin da ya ce ba, wanda gihin akan ya sake tunzura sa ainun. Tana danne dannen wayanta ne, amma a ɓangare guda tana tunanin maganar da yi na Moda za ta goya masa baya. A nata tunanin da yadda duk tsanar da Moda ta yi mata ba za ta taɓa ba da goyon baya a keta mata haddinta ba, tunda ita uwa ce mai ɗiya mace wadda ba za ta so hakan ya faru da tata 'yar da ta haifa ba. It will be ridiculous. Ta san duk tsanar da ta yi mata, idan ta ji maganar nan ba za ta taɓa raga wa Sagir ba. Haka nata tunanin yake bata. Amma koma dai menene, magana ce ake ta bai samu nasara a kanta ba a tayin farko. Sannan ya bata hint na sharrin da yake binta da shi. So next time he won't like her. Sai a yanzu maganar Baba Baraka ta fara dawo mata da kuma nacin maganar da yake mata na ta yi masa wani taimako. Haka suna wannan zaman sauran mutanen gidan suka halarta, inda kowa ya gaida kowa, wanda yin hakan ta ɓangaren Moda ya matuƙar ba ma a Kiswa mamaki. Ganin yadda Moda ke amsa ta faran-faran. Kai ba ma ita ba, kowa abin ya bashi mamaki. Hakan ya sa Kiswa ta fara zargin wani abu da ba daidai yake ba a wannan fara'ar ta Moda. Kiswa na ƙoƙarin aje cup ɗinta da ta shanye tea ɗin apple, Abba ya jefe ta da magana da ta daɗe bata ji mai daɗin ta ba, inda yake cewa, "Na yi waya da Kwastambula a labari mai daɗi, ranar Sunday za su zo tambaya ma Haidar auren Kiswa, kuma ina son auren kar ya ɗauki lokaci. Ba kuma shawarwarin anan nake nima ba, na ga ya kamata ku sani ne, duk da kuwa cikin ku ba son auren suke ba." Hankalinsa ya mayar ga Kiswa wadda take ƙoƙarin ɓoye ihun murnar da ke neman sanya ƙwace mata, ya ce, "Daughter, what are your prayers?" Kasa rufe bakinta ta yi, gyara zamanta ta tana mai kallon Abba ta ce, "Abba, burina guda ɗaya ne wanda bai wuce in san a saka dangin Abba, ina son a saka dangin Abba na ko guda ɗaya ne a cikin maganar aure na. After all, na san ba dukkan su ne banza ba. Ga kawu Halilu, kawun Abba na, is very kind to me and sau da dama yana yawan kira na ya ji lafiya na. A ya ce min idan har na tashi aure kar a cire sa. Ana fa ni ma ina son haka, musamman da ya zama na akwai masu tantamar ko ina ma da uban nan. A ina ganin hakan zai wanke zargin da suke yi a zuciyarsu. Sannan na san kai kaɗai zaka iya ma mama magana yadda ta ɗauki zafin nan da su." Cike da yaba hankalin Kiswa, Sami da ya ce, "Ni ma dai Affa ina tunanin maganar nan ta Kiswa abin a duba ce. At least sun cancanta." A jiya zuciya Affa ya ce, "Well, ban yi alkawarin zama da Zubaida akan yin wata magana ba, domin bana fatan zama ni da Zubaida dan na faɗa mata wani abu da zummar ta ji ni, domin za ta ji magana ta shekaru da yawa da za ta ji ni yanzu ma. Amma zan yi ma dada da baffan mu magana, tunda dai ni da Zubaida su ne iyayenmu. Dole za ta ji maganar su. Sannan da yadda Zubaida da rashin yadda ta babu abin da zai sake na cewa dangin mahaifin Kiswa sun fi mu ƙarfi a abin da ya shafi aurenta. Duk da mu ma za mu iya aurar da ita babu su, amma haƙƙin su ne. Sannan su ma masu tantamar mahaifin Kiswa a wanke musu wannan zargin nasu. Shi yasa na tambaye ki what are your prayers, domin kuwa abin da kike so shi za a yi." Godiya ta ma'affa kana ta tashi tana mai satar kallon Moda, wadda tunda aka fara magana ba ta saka baki ba. Hankalinta na kan Arish inda take ci. Fita Kiswa tai tana mai yi musu sallama, wanda tana tashi Fari ma ta tashi ta musu sallama. Kiswa na ƙoƙarin buɗe motar ta ta ji an riƙe mata hannu. Jiwa ta kas already ta san wane ne. Haɗa ranta ta mota ce, "Yanzu kuma wace ce matsalar Fari?" Haɗa rai ita ma Fari ɗin ta saka hannunta cikin jakarta ta ciro checkbook ta cike komai banda amount ɗin kuɗi ta miƙa mata ta ce, "Ga blank check nan, ki saka duk wani amount da kike tunani zai miki, zan biya ki in dai kika bar mun Haidar." Kallon check ɗin Kiswa ta sannan ta kalle ta ta yi ‘yar ƙaramar dariya ta ce, "So Yaushe wannan drama ƙaryar san na bar miki Haidar ta fara? I mean, are you not? Oh, you are just trying to deny the fact that you have been lost. Kina hauka ne? Bari ki ji na faɗa miki wani abu. A guri na Haidar ya wuce duniya da abin da ke cikinta, har su kuɗi da kike ɗaga kafa kafaɗinki kina wani wannan a kansu. Wallahi sun wuce, ya wuce su. Haidar shine rayuwata. Wanda na kuɗin da kike tunani kina da su, ni ma ina tara su from scratch. Ba wai bana tara su ba ne ba. Sifa da ki shiga hankalinki tun wuri. Ki rabu da ni da wannan shashancin na wallahi idan kika sake min wannan iskancin ba zan damu ba na miki duka blue and black. Tsaki ta ja tana mai da ta gefe ta shige motanta ta tada. Binta fali ta da kallo har ta figi motar ta. Kwafa ta ce, "Wallahi idan ban samu Haidar ba, ba za ki same shi ba. I'm tired, na gaji da nuna min da Affa yake kin fi ni. Abin da yake takama da shi wanda yake sakawa yake magana gwara ke a kaina zan ƙwace sa sai na ga kuma menene zai faru. Haidar dole ya zama nawa, kuma ni zan nuna miki shi, zan mai da shi nawa ko kina so ko ba kya so, that I promise." Motar ta nufa tana mai yi ma gate man jaraba akan ya buɗe mata gate. Bayan kowa ya fita ya rage daga Moda sai Sagir wanda dama space suke jira. Washe baki Moda ta ce, "Mhm Sagir, ka bani labari mai daɗi, na tabbatar duk strong shit ɗin nan da ake forming pretending ne. Me yasa kaga tunda aka fara magana auren ban saka baki ba? Saboda na san na saka hannuna akan abin da ba zai taɓa barin wannan auren ya wakana ba. So ina abin da na saka ka?" Shafa kansa ya ce, "Akwai matsala fa dan abin bai yiwu because she was fast ta shige banɗaki, sannan ta yi warning ɗina akan za ta yi ihu. Kuma kin ga tana yi min ihu, game over, na mutu, shi yasa na fita a ɗakin. Wasu abin kuma yanzu ta san me nake so a kanta." Shiru Moda ce tana mai jin wani irin bakin ciki kafin ta kalle ta ce, "It's okay. Kar dan wannan rashin nasaran ya zo ya karyar da kai. Next time za mu gwada, amma mu je a shirye dan na fahimci wannan yarinyar ta yi fuka-fukai wanda idan ban balle mata su ba za ta fara tashi sama. And trust me, wannan yaron Haidar mijin Farida ne. Yanzu ka tashi ka wuce gurin aiki, za mu san abin yi. Ni ma ina da appointment da client, bari na wuce kar na yi latti." Haka nan Moda ta fita zuciyar ta baka wuluk. Ko da ta isa firm ɗinsu, client ɗinta na nan haka nan suna jiranta. Haka nan ta amsa su sama-sama kafin ta ɗaga haɗuwarsu domin ba ta da nutsuwar ganawa da shi. Ta fahimci case ɗinsa yadda ya kamata. Aminiyarta Barista Salamatu ce ta matso inda take ta ce, "Ƙawata, wai menene damuwar ne? Kada akan wannan 'yan riƙon ne kike ki sakar ma kanki, kike son ki ɗora ma kanki hawan jini?" A jiya zuciya Moda ta sauƙi ta kalli ta ce, "Ki bar ni kawai ƙawata. Wallahi al'amarin kiso yana neman ya saka zuciyata ta buga. Baki ɗaya yarinyar nan na nema ta zamar min ƙarfan ƙafa, na rasa yadda zan yi na cire ta. Yau kina ji mai gida na maganar aurenta da Haidar yake. Na rasa abin da zan yi, gashi duk abin da na shirya sai kiga ya lalace." Dafa ta Barista Salamatu ce ta ce, "Yo Allah na tuba, idan duk wani makirci ya yi menene amfanin malaman garin nan? Kin ga akwai wani malami ba wanda na san babu bata lokaci idan ya aiki, abu guda ɗaya za mu wanda shine sakawa ya farraka su. Wallahi idan ya miki aikin nan ba wasa, dan aikinsa ya fi na wannan malamin da ya baki mallakar Affansu Samir." Shiru Moda ta tana nazari kafin ta ce, Ke ni ki raba ni da wannan harkar tukunna. Shi kanshi Affan nasa kaɗan ya rage, wanda shine na rashin kashewa iyayensa unnecessary kuɗi. Amma tsakanina da wannan yarinyar ya ƙi kamuwa. Ni ma nan jira ranar abin da ya min, I told you I na haka ni kawai ki bar ni na buga tukkuna, don yanzu kaɗin da nake bugawa zai baki mamaki. Sannan jikina yana bani zan yi nasara." Kada kai Barista Salamatu ta ce, "Ai shikenan, idan uwar bari ta kama ki zaki zo ai inda nake ki same ni. Ni dai ƙofa ta kullum a buɗe take." Kofar ki ta kai ta wuta dai, Barista Hafsa wadda take ita ma kawar su dan duk tare suka shigo firm ɗin ta faɗa tana mai sake mai da hankalinta kan system ɗinta. Bayan ta gama ta ɗago ta kalle ta ce, "Wallahi Juwairiya, ki guji biye ma Salamatu. Kisa dai halinta, idan kuma kika ce ki abin da Allah ya tsara bai miki ba, to kina dab da kalmar shaida na sani domin wadda baki taba tunanin zaki kalmashe ba. And after all, yarinyar nan fa babu abin da ta tsare miki. Kamfanin ku kanshi ta ki karɓan aiki a wurin. Ko da kuwa mijinki ne mutu ba ta da gado, so menene na cutarwa har tana alfaharin tana nuna miki za ta kai ki gun malamai wanda ya raba ki da mijinki da danginsa? Yo boka dai, sannan abin da kuka shuka shi za ku girba. Dan Allah mu guje ma yin abin da zai faɗa kan yaranmu da ba su ji ba su gani ba." Tsaki Barista Salamatu ta ce, "Says someone who had an abortion when she was 16. I beg you, my friend, idan zaki saurara ki saurara, idan kuma ba za ki iya ba kar ki dame mu da wani kini bibi. After all, we are all sinners." Murmushi Barista Hafsa ta ce, "Well, na ji I had an abortion da shekara 16. Kuskure na ne wanda dan adam baya wuce sa, amma kar ki manta at that 16 I was raped, ba karuwanci ne ba. Sannan alhamdulillah ban taba siyar da imani na ba don zuwa gurin wani mushriki ya biya min buƙatar duniya.
Kin ga kuwa shi ma abin buga ƙirji ne. Duk kuma abin da kuka ga daidai ne ku yi, don Allah wanda bai ji bari ba. Ita dai Moda bata ce komai ba don bata san musu da Hafsa ta nemi ta canza mata ƙudurinta akan Kiswa, wanda bata neme ta ba, sannan kuma bata shirya sauke makamanta ba. Amma magana kuwa ta malam dama ba ma ta saka shi a cikin ranta. Delay a update ba shi na shirya muku ba. Cewar Moda tana mai kallon su tana dariya. Ta ce, "Kar ku damu. Update ɗin da zan baku zazzafa ne, amma a delay ɗin nan ban shirya muku ba, ku dai za ku ga abin da zai faru. Ku bar ni kawai, ke Hafsa ki rabu da ni da wani maganganu maganganu. Yau Masalamatu ki bari an jima za mu yi magana." Taɓe baki kawai Barista Hafsa ta yi tana kallon su.